Masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta YouTube da kuma Facebook. Assalamu alaikum, barkanmu da haka da sake saduwa da ku. A yau a cikin wannan shirin na Mu Nemi Na Kanka, shiri ne da ke tattaunawa da matasa 'yan kasuwa masu kasuwanci daban-daban domin bunƙasa kasuwanci da kuma kiran matasa akan mahimmancin dogaro da kai. A yau shirin Nemi Na Kanka yana tare da a wani shahararren ɗan kasuwa kuma matashi, a Alhaji Yusuf Colin, wanda ke zaune a nan filin na Yawo, titin da zai kai ka kan wurin Sarki Gusau. Alhaji Yusuf, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, da farko za mu so masu kallon mu a daidai wannan lokaci su san menene sunanka da kuma yaushe ka fara wannan sana'a ta provision.
To, suna na Yusuf Kwale. To, na fara kasuwanci tun dai ina ƙarami. Kuma kasuwancin ga asalin shi na same shi ne daga mahaifina. Don shi A kan CE.
Ka gade shi kenan.
Lalle.
To, bayan ka gade shi, tun da ka fara wannan kasuwancin su kusan shekara nawa kana kasuwancin?
Gaskiya ko da ni tashi ina ƙaramin yaro, na tsinci kaina akan kasuwanci, saboda tun muna zuwa muna lebaranci, muna ɗauka yashi da gulbi, har dai Allah dai ya ƙaddara dai muka samu kuɗi waɗanda ba su taka kara su karya ba. Don yanzu aƙalla ma idan na ce zan ci wani abu, to zan iya canye shi cikin lokaci.
Aga na an gani.
Kuɗin da na fara kasuwanci da su ba yanzu suna iya sa ma in canye su cikin lokaci, saboda na fara kasuwanci ne da ₦800. Yanzu 800 ina iya canye su.
Eh, gaskiya.
To ka gani, amma dai shi yanayin hankuri da ni yi, Allah ya kaddari cewa ga ya ba wai 800 ba, ko 8,000 ina iya ba wani a matsayin kyauta. Saboda me ya kawo haka nan? Yanayi na hankuri. Ga kowane irin al'amari, in Allah ya sama hankuri, ka yi hankuri kuma ka tsaya inda Allah ya tsayar da kai, to za ka samu alhairi kowane iri ne.
To Alhaji Yusuf, tsawon lokacin da ka ɗauka kana wannan sana'a ta provision, a ya kawo wa yanzu, akwai nasarorin da ka samu cikinta wanda mutane za su ga cewa wata sana'a kamar ka matashi har ka daɗe kana nan sana'a kuma ka samu irin wannan nasarorin. Ko za ka bayyana mu masu kallon mu irin nasarorin da ka samu?
Gaskiya na samu nasarori masu yawan gaske, saboda tun lokacin da Allah ya ƙaddari na fara wannan kasuwanci, ban taɓa zuwa neman alfarma ta kuɗi ga wani ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, Allah ya ƙaddari na sai hili kuma na gina shi da kuɗin kasuwanci. Kuma Allah ya taimake ni na gina gida na tsara. To duk me ya kawo haka? Yanayi na hankuri da kasuwanci. Kuma cikin haka nan Allah ya ƙaddari cewa bayan na sai hili, na gina hili, wai na gina gida da kuɗin kasuwanci, kuma Allah ya ƙaddari na yi aure. Kuma bayan na yi auren nan na samu Allah ya ba matata haihuwa, har na samu ɗan ɗa, alhamdulillahi, kuma duk cikin kasuwancin nan.
Duk cikin provision.
Ina iya cikin kasuwancin nan in Taimaki in taimaki mutane daban-daban.
Cikin provision, sana'a provision.
In har ni kaina ina taimakon kaina kowane lokaci kuma duk lokacin da ni so. To duk ba komi bane ya kawo haka nan illa yanayi na hankuri na mutum ya daure ya nemi na kanshi. Kuma cikin arziki na Allah da ya bamu, to mun samu ci gaba mai yawan gaske. Kuma ina kira ga mutane matasa, kowa ya san ciwon kan ne, saboda ba abin da ya san ciwon kanka, ba abin da ya san a ce mutum ya san ciwon kai ne.
matasa,
Abu na farko, idan ba aikin gwamnati ya kai ba, ya zan yana sana'a. Kuma sana'an nan ya zan kowace iri kana iya yi, in dai za ka yi ta, ya zan za ka kare mutuncinka a kanta.
Lalle.
To Alhaji Yusuf Kolin, wani irin ƙalubale ka fuskanta ga wannan sana'a?
To, ƙalubale dai ba za a rasa shi ba. Saboda ƙalubale shi na kasuwanci, ko kana so ko ba ka so, dole sai ka ba wani bashi. Wani zai baka, wani kuma ba zai baka ba. Amma dai shi wannan ƙalubale dole ne sai an fuskance shi. Dole ne, saboda wani yana iya zuwa ma barazana kan kasuwancinka, saboda mi? Ka san ciwon kanka. Baka je kan nemi wani abu ga wani ba. To, irin dai abubuwan dai suna dai da yawa.
To Kolin, masu kallon mu kila za su so su san ina aka dami dami kake sayarwa, kila in sun gani za su iya garzayewa ya akwai sauƙi su zo su sayi. Dami dami ake saya cikin wannan shagon?
To, abu na farko, muna sayar da mintuna
Sabulai.
Kala-kala. Sannan muna sayar da irin su omo da su biskin da su sabulu da sauransu. To, sannan abu na biyu,
A cikin cigaba.
A cikin cigaban da mun ka samu, har Allah ya taimake mu mun ƙirƙiro wani abu wanda kuma abun nan alhamdulillahi ya karɓu ga mutane sosai da sosai.
Mina ne.
Kaga wani chocolate ne muka zuwa muna haɗawa. Muna haɗa chocolate ɗin nan ne. Muna haɗa chocolate ɗin nan ne don mi? Don farin cikin masoya.
Shi wannan shi farin cikin masoya suna ne.
Eh, Ka gan shi nan ne, muna kira ne a turance Love Sweet.
Dan daga shi masu kallo su ƙara gani. Love Sweet.
Eh, lalle kuma yan budurarka ko kuma wani waje inda kaka iya zuwa ba ka iya ba da kuɗi, to kana iya kai shi a matsayin kyauta.
Gift.
Eh, gift ne wannan. Mun yi shi ne don mai bayarwa ji daɗi da kuma wanda za a ba.
Ansa.
Eh, kowane lokaci. Lalle.
To kamar gift ɗin, kamar Love Sweet ɗin, wannan kyautar da kake sayawa ta masoya, ta kasu kashi nawa nawa aka sayar da abun?
Eh, to yanzu dai wannan shi muna sayar da shi 500. Kuma muna ba da sari ne. Ko adadin nawa haka so, muna ba da sari ne akan ₦400. Kuma wanda zai sayarwa zai siyar da shi a daidai farashin da mu muka sayar da shi. Don mi? Don shi ma ya samu alhayarin da aka samu a cikin wannan abu. Lalle.
Bayan na 500, ina jin ka gaya man.
Eh, wannan muna dai ba da shi 500 muke sayar da shi. Shi kuma wanga muna sayar da shi ₦700. Shi kuma
Ga masu kallon mu na 700 ɗin su ƙara gani.
Eh, to ka gan shi.
Eh, shi nawa yake?
₦700 muke sayar da shi. Sannan kuma wannan muna sayar da shi ₦1,000. Ka gan shi nan ne. Sannan kuma wannan muna sayar da shi ₦1,500.
Abun hawa hawa ne.
Eh, hawa hawa ne. Kuma muna yin wanda ya fi wanga kuɗi. Kuma idan ma mutum ya zo da kayan shi ko ya ce ga yadda yake so, duk muna iya mashi. Lalle duk muna iya yin haka.
Iya kuɗinka iya shagalin.
Eh, lalle duk yadda kaka so muna iya yi ma. Kuma maza na sayi, mata na sayi. Kuma kowa yana iya ba kowa. Saboda wannan abu ne wanda idan mutum an kamai kyauta ta zai ji daɗin shi. Shi na sa kawai muka yi wannan abu. Kuma mutane suna sayan abun sosai, yana nan yana ta yaɗuwa.
A cikin garin Gusau.
A cikin garin Gusau ma da kewayen Gusau. Don wasu suna baro ma wasu ƙananan hukumomi suna zuwa nan waje ne, suna zuwa nan wajen mu suna sayan shi. Ba ma ƙananan hukumomi ba, har jihohi. Lalle.
Ashe da har jihohi ana zuwa sayan wannan.
Lalle har jihohi don.
Me kace a suna ne?
Suna ne Love Sweet.
Love Sweet.
Eh, kuma da Hausa kuma dan farin cikin masoya. Eh, lalle.
Ya Alhaji Kole, mun ji wannan. Yanzu alal misali idan mutum zai zo yana son ya sayi, ya ina wurin ka yake?
To, waje na kan wuri, gaban masallacin Juma'a na kan wuri. Idan ka zo gaban masallacin Juma'a na kan wuri, shagona na nan kusa ga gidan marigayi Alhaji Abun Bauri. Da ka zo nan za ka ga billboard da kuma shagon. Lalle insha Allah.
To bayan waɗannan a gurguje, da mi da mi kake sayawa cikin farashi? Saboda yanzu an ce kasuwa yanzu ta ɗan yi tsada, komi ya tashi. Kai ya yanayin farashin naka yake?
Eh, to gaskiya yanzu kowa ya san abubuwa sun canza. Kowa ya san abubuwa sun canza. Amma dai gaskiya muna da sauƙin farashi bisa ga wasu wurare daban-daban. Don da yawa mutane suna baro wasu wurare suna zuwa wajen mu sayan kaya saboda sauƙin da Allah ya sa muna da su. Saboda mi? Riba ƴar kaɗan.
Idan ana sayan kaya, riba 'yar kaɗan za ta ishi mutum, kuma wanda ka sayan ma kaya zai ji daɗi, kuma kai za ka ji daɗi, saboda ni wanga na zuwa, wanga na zuwa, wanga na zuwa, za ka samu alheri, shi ma wanda ka sayan ma zai samu sauƙi.
Na'am. To daga ƙarshe, me abba me ka fi so a cikin kasuwancinka?
To, abubuwan da nika so gaskiya suna da yawa.
To guda, faɗi guda.
To Sannan abu ni na farko, abun da ban so mutum ya zo saye ya kasa samu, abu na farko biredi.
Gaskiya. Ah?
Eh.
Biredi?
Eh. Saboda ban son mutum ya zo yana jin yunwa ya kasa samun biredi, abun nan bai min daɗi, saboda duk wanda ya zo yana jin yunwa yana son ya sayi biredi, ya zan bai samu ba, ni ban ji daɗi ba.
To me ka hiso?
Sannan abun da ni hiso, na hison mutum ya zo ya sai chocolate ɗin ga, saboda ya yi farin ciki, wanda ya ba shi ma ya farin ciki.
Masha Allah.
Shi na fi so.
Shi ka fi so. To Alhaji Iso, a gurguje wani irin kira zaka yi ga matasa da su tashi tsaye domin su dogaro da sana'o'i?
Eh, sosai.
A gurguje.
To. Yanzu abun da zan ce, mutane dai yau kowa ya san halin da ake ciki, saboda me hali da ake ciki na tsadar rayuwa. Yanzu birni da ƙauye kowa ya san yadda ake ciki. Birni da ƙauye kowa ya san yadda ake ciki dangance da matsala ta rayuwa. Ina kira ga kowa da kowa, kowa ya tashi ya nemi na kanshi. Domin mi? Idan ka san ciwon kanka, ya zan kana iya hankuri duk inda ka ganka, to ka yi hankuri, saboda wata ran kai ne za ka zama babba. Ni a shi a kira na ga mutane. Lalle.
To da ƙarshe me zaka ce ga wannan tasha ta Ɗan Kullum TV?
To wagga tasha ta Ɗan Kullum TV, ina mata fatan alhairi. Mun daɗe da ita shekarun wa shekaru, mun san aikinta, kuma mun san irin nasarorin da ta samu, kuma muna mata fatan alhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga wagga tasha ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya ɗaga darajarta da kuma kullihin musulmin Allah baki ɗaya.
Amin. To mun To mun gode ƙwarai. Ka amince ƙara faɗa masu kallon mu adireshin ka.
To sunana Alhaji Yusuf Colin, Colin Provision Store, Lux Sweet available. Lalle don farin cikin masoya.
To masha Allah, to sai an jima Alhaji Iso Kwalin. Masu kallon mu, kun dai ga da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da wani matashi mai sana'ar provision da ke nan kan wurin Sarki Gusau, wato Alhaji Yusuf Colin mai Love Sweet, don farin cikin masoya. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na Mu Nemi na Kanmu, da fatan wani lokaci insha Allah za ku ga da wani matashin ɗan kasuwa za mu zanta. A wadda wanda suka taimaka mu wannan shiri ya zo muku yadda yake, ni da na shirya na gabatar, Isa, nake cewa mu kasance da ku a wani makon. Ma'assalam.
To yayi daidai. To godiya nake, godiya nake.
Mun gode ƙwarai.
Jazakallahu khairan.
Subnur on the mix.
Rayuwa mai armashi ta saka mini zoben karsashi. In hakan aka so ba zan ƙara yin sa ba, na gaji gaskiya. Rayuwa mai armashi ta saka mini zoben karsashi. Na ji na tsani duniya duk da bani da masu fushi. Dole ne na idan ku zafi nake ji tamkar garwashi. Duniya 'yar zabuwa yanzu ta mini hammar kurciya. Na ɗimauce ban gani, safiya ta koma min dare. Ko da yaushe cikin.